Wato jama'a, akwai da yawan mutanen da suke ganin Peace Ambassador Sahibul Mangara bai kyauta ba, ko kuma ba sa tare da shi, ko bai daidai ba a wannan gabar na gaskiyar da ya gaya waɗannan mutanen masu ƙaryar sunna 'yan yawon da'awa dangane da cin zarafin da suke wa addinin Kiristanci da kuma littattafansu, wanda ku ba ku tsinkayo abin da ya tsinkayo ba. Muna da tabbacin cewa wata ɓarna ce yake son toshewa da barakar da takan iya faruwa nan gaba, dan muna da tabbacin abin da ya faɗa musu gaskiya ne, shi yasa muka ba da goyon baya zuwa ga gaskiya. Ga ƙaramin misali za mu baku, wanda in kun saurare mu da kunnen basira kuma ku taya mu da sharing wannan bidiyo dan Allah, dan akwai buƙatar kowa da kowa ya gani. Yanzu irin abin da wayannan mutanen suke yi gashi nan, kamar yadda ya editing hoton Peace Ambassador, ya canza masa kaya, ya sauya masa kaya, ya rataya masa cross, ya zo kuma yana taya masa ƙarya, yana ɓatanci a kansa, wanda tun ba a wannan gabar ba ya saba zagin sa ya aibata shi. Shi kuma a wannan lokacin ma notice ya turo, dan bai kama sunansu ba, kawai sako ne ya turo ya yi shagube, amma suka tsargu suka ci gaba da zagin sa. Haka shi yasa shi ma gashi nan daga yanzu sunan da muka sa masa Dan Maula Pro Max, wato dan ci da addini. Irin abin da ya masa kwatankwacin editing din da ya yi, shi muka mayar masa. To don haka mu kaddara waɗannan Kiristoci da reverends da suke yawon da'awar addinin su, wato bishara, su suke ɗaukar littafin Qur'ani mai girma suke zagayawa ƙauyuka da garuruwa da lunguna na arewacin Najeriya, suke cin mutuncin addinin Musulunci, suna cin zarafinsa tattare da ayoyin Qur'ani, ko suke ɗaukan Qur'ani mai girma suna yaudarar mutane, wanda mun ga waɗannan mutane, musamman shi Dan Maula Promax, ya yi bidiyoyi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, wanda muke jan hankalinsa muna gaya mai gaskiya ya daina cin zarafin addinin mutanen nan. Kun gani yana yi, ba wai ba ku gani ba, ba ku taɓa gaya masa gaskiya ba. Kuma a constitution na ƙasa, addini fa bai fa addini ba. Dokar addini ko dokar ƙasa bata baka daman ka shiga ka ci zarafin addinin wani saboda ka tallata naka ba. Idan su ne suke wa addinin Musulunci cin wannan cin kashin da ɗaukar littafin Qur'ani mai girma suna cin zarafin addinin Musulunci ƙarar suna yaɗa wa duniya, kuna tunanin za a bar su? Da yanzu yaƙin addini bai barke ba? To ana gudun irin abin da suke yi ɗin nan, su ma waɗannan mutanen su ɗauki littattafanmu suna aibata mu, suna amfani da wannan littafi suna cin zarafin addininmu da kuma annabinmu, ko a ba su wurare a cocika kamar yadda ake ba su wuri su ma a masallatai, su Dan Maula Promax suna cin zarafin addinin Christianity, suna aibata annabawansu da littattafansu, suna ƙaryata addininsu. Tsammanin ku idan waɗannan Kiristocin ne suke ƙaryata addinin Musulunci haka su ne masa wannan cin kashin, za a ƙyale su? Da yanzu faɗan addini da yaƙin addini bai barke ba, ko kuma ba su kashe waɗannan mutanen ba? To yanzu sai a zuba idanu abin da zai kawo fitina a ƙasa ba za a magance shi ba kenan. Saboda haka ba ku da adalci. Ƙaryar da yake Peace Ambassador cewa wai ya zo yana ƙaryata mutanen da suke musuluntarwa ko kuma yana son ya dakatar da da'awarsu, babu inda ya yi wannan furucin a cikin maganganunsa, babu inda ya ambaci wannan. Shi yake shirya ƙaryarsa domin ya fake da wannan, domin ya dai ce yana gargaɗar su da kowa ya kama jikinsa ya je ya kama sana'a, ya gano cuwacuwar da suke wannan ƙarya ce, setup ne. Babu inda ya ce mutanen da yake suke musuluntarwa ƙarya ne, ba su shigo addinin Musulunci ba. Don haka ya yi magana ne akan cuwacuwarsu da irin ɗaukar littattafan da suke yi na littafin Bible su shiga cocika ko su zagaya ƙauyuka suna cin zarafin addininsu, domin addini bai fi addini ba a dokar ƙasa. Wannan shine kan maganar da ake. Amma waɗanda suke da juyayyen tunani sun kasa ganewa, suna goyon bayan ƙarya. Lokacin da al'amarin ya zo ya ɓarke, kowa zai yi ta kansa ne. Shi Dan Maula Promax bayan ya gama ɗuɗɗura mu Peace Ambassador Sheikh Yahaya Masussukatul Wahabiya Sahibul Mangara jiya, ya gama ɗuɗɗura masa a shari'a, yau kuma yake fitowa yana kafe hoton Soja Boy, yake cewa wai yana bashi shawara akan zagin da shi kuma yayi wa Yahaya Jingir akan goyon bayan mulkin zalunci da yake da kassara ƙasar nan da goyon bayan azzalumai da tallata rashin zaman lafiyar ƙasar nan a matsayin ana zaman lafiya. Kun ji wanda ya zagi wani malami a jiya shine yau ya fito yake cewa saboda ya san darajar na ɓangaren sa, dan tsabar son zuciya da goyon bayan aƙida, ya san darajar nasa, yake cewa an aibata nasa, abin da aka yi ba daidai ba ne, wannan ya janye daga abin da ya yi. Bayan shi jiya ya gama ɗuɗɗura wani mutum mai daraja wanda yake da tarin mabiya, wanda duk duniya shi take ji yanzu, wanda yake ɗaukaka da'awar Qur'ani, ya ɗuɗɗura masa ashar ya ci mutuncinsa a jiya. Yau kuma shi ya zo yake ƙoƙarin goya ma wani baya akan zaluncin da yake na kasara ƙasar nan wanda kowa ya sani. Da haka waɗannan mutanen tatattun munafukai ne, ku daina goyon bayan su, ku daina ƙoƙarin mara musu baya, ku bari a faɗi gaskiya a yi gyara in dai ana son zaman lafiya a ƙasar nan.